Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Atiku da Ɗanmarke sun kwashe wa Tinubu Kwankwaso mabiya 13,000 a Katsina. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaru. Jam'iyyun APC da NNPP mai alamar kayan marmari sun rasa jagororinsu da magoya bayansu zuwa jam'iyyar PDP. 'Yan siyasa kimanin 13,000 ne suka bar jam'iyyun sun bi jirgin Lado Ɗanmarke Atiku Abubakar. Sanata Lado Ɗanmarke ya karɓi sababbin shiga jam'iyyar PDP waɗanda za su yi wa PDP aiki a shekara ta 2023. A jihar Katsinan, jam'iyyar APC mai mulki tana ci gaba da rasa ɗimbin mabiya a jihar Katsina, 'yan kwanaki kaɗan bayan Mustapha Muhammad Inuwa ya bar jam'iyyar. Rahoton da muka samu daga gidan talabijin na AIT shine PDP mai hamayya ta karɓi mutane kimanin 13,000 da suka sauya sheƙa a ƙaramar hukumar Jibiya. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke mai yin takarar gwamna a jihar a jam'iyyar PDP ya jagoranci karɓar waɗannan 'yan siyasa da suka baro jam'iyyun APC da NNPP. Da yake jawabi, Yakubu Lado Ɗanmarke ya shaidawa sabbin shiga PDP cewa za a kula da su kamar yadda ake ji da sauran waɗanda suka daɗe a cikin jam'iyyar. Ɗan takarar, wato Sanata Ɗanmarke, ya sha alwashin gyara kurakuran da ya kira na gwamnatin APC da kawo yunwa, talauci, matsalar tsaro da rashin ci gaba. Jagororin tawagar Aminu Maye Jibiya da Sa'adu Mai Gishiri Kaita sun shaidawa duniya cewa rashin adalci da ake yi masu a APC ne ya sa suka sauya sheƙa. Wanda ya yi magana a madadin jami'an ya koka kan yadda gwamnatin APC ta yi sakaci har rashin tsaro ya yi ƙamari a yankin Jibiya da aka sani da kasuwanci. Jaridar This Day ta ce sauran ƙusoshin siyasar Jibiya da Kaita da suka shigo PDP sun haɗa da Aminu Lawan Lawan, Abba Nura Damage, Mansur Mani da Basiru Isyaku. Masu sauya shekar sun ce sun gamsu da manufofin PDP, don haka suka yi watsi da APC. A wajen taron 'yan siyasa na Katsina sun ƙona dubban tsintsiyoyi domin nuna ɓacin ransu, domin kuma tabbatarwa sun bar ta. Legit NG Hausa ta tabbatar Tinubu shugaban jam'iyyar NNPP da jihar Katsina, Honorable Sani Liti, wanda ya shaidawa mata cewa furofaganda ce 'yan siyasa ke yi kuma wannan abu ba gaskiya ba ne. NNPP ta reshen jihar Katsina ta ce har zuwa yanzu ba ta san wasu 'yan siyasa da suka bar ta ba suka koma wata jam'iyyar PDP. To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha mai albarka, Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu a kowane lokaci, a huta lafiya.